Salamu alaikum, ya suna malama?
Sunana Zara Usale, wacce aka fi sani da Adama, kamar misali a Daɗin Kowa.
To mun gode a malama Adama ta Daɗin Kowa. Kina tunanin me ya kawo mana matsala ko kuma me ya kawo wa 'yan masu shirya fina-finan Hausa matsala a yanzu haka har suke cikin wani hali wanda abubuwan gaba ɗaya ya rikice har harkar tana neman ta mutu?
To ni dai a taƙaice abin da zan iya cewa, kafin ma na faɗa, wayanda kuka hira da su gabanin ni sun riga sun furta abin da ni ɗin zan faɗa, sai dai ba zan rasa abin cewa ba. Kamar yadda darakta ya ce, Dan Azumi Baba, a zauna a tantance a kyautata rubutu zai fidda ma'anar abin da ake buƙata. Ni ɗin ma ba zan wuce nan ɗin ba.
Amma ba kya tunanin kamar marubutan ne yanzu suka yawaita kuma tunanin shi ma ya zo fiye da tunanin mutanen baya, shi yasa aka samu haka?
Idan hadda za a yi shawarar da aka faɗa ɗin, ya ce a haɗa tsofaffin waɗanda suka kafa ainihin masana'antar, a nemi shawarwarin nasu, to a nan za a samu mafita.
Amma ba kya tunanin su tunaninsu na da ne, wayannan yaran yanzu sun fi su tunani?
Eh, in dai za a zauna a tantauna a yi shawarar, ai su ma na yanzu za su tsinci abin da za su ƙara a kan zamanin su sirka da shi, kuma abin ya ba su ma'ana. Shine abin da zan iya faɗa a nan.
Shi a maganan da yake cewa yake a al'ada irin ta Bahaushe ba a ɗauki ko kashi ɗaya ba, amma kuma ba kya ganin kamar wannan zamani ne aka zo wanda mutane mafi yawancinsu sun fi son soyayya akan al'ada?
Eh, gaskiya ne, wannan kan ya fi yawaita a wannan masana'anta tamu. To amma duk da hakan, inda za a zauna dai a tantance din, ina ganin za a samu yadda za a yi.
To yanzu wani kira zaki ga masu shirya fina-finan Hausa da hanyoyi da ya kamata su bi domin magance wa'annan matsalolin da yake damunsu yanzu haka?
Kira da zan yi a gare su, ina jawo hankalinsu da in za a yi abu a zauna a bi shi bisa tsari, a bi procedure, a zauna a tsara abin yadda ya kamata, kuma a rinka tantance da wa za a yi mu'amalan nan a koda yaushe a cikin kuma kowane yanayi. Shine kawai zan ce da su.
Mun gode Malama Adama daga Daɗin Kowa, Hajiya Zahara'u.